Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, da fatan kun wuni cikin ƙoshin lafiya. Kamar kullum, ni ce taku Abida Adam Kurama. Kar ku manta da yi mana liking da subscribing, sannan kuma ku danna ƙararrawa wanda zai dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. To, maudu'ina na yau shine buri. Maudu'ina na yau shine buri. Meye illar shi? Me wani illa yayi? Wani nasara ya kawo? Me ake ciki da buri a yanzu? Kamar dai yadda kuka sani, buri yakan kasance wani ra'ayi na mutum wanda ya koko wani abun da mutum ke so ya ga ya kai ga samu, ko ya sa a ran shi yana son sai yayi kaza. Ko kuwa mace ce, ina son sai irin kaza, ko sai irin wane kaza nake so, ta samu ko me bata samu ba, shi kuma ya samu abin da yake buƙata ko kuma bai samu ba. Kar dai ku manta, za ku bi comment section ku yi mana comment don mu ji menene nan abin ne da za mu dara, ko abin Allah ya kyauta, ko abu ne nan da ya kawo ga nasara wanda mutane za su so su amfana. To don Allah ina son kowa mu sharing ra'ayoyinmu akan wannan maudu'i namu na yau. To bara mu je. Buri ta ɓangaren mace. Wato akasari mu mata a ƙasar Hausa dai yanzu muna ɗaukan rai da faɗi, duniya da faɗi, muna ɗaukan kanmu wasu ko da mu ba 'ya'yan wasu ba ne. Hasali ma za ka ga mace ta kasance 'yar gidan Malam Shehu ce, tana tunanin a'a, ita ɗan Ɗangote za ta aura. Ko kuwa ka ga mace ƙila 'yar gidan Ɗangote ne, tana ni ba zan auri ɗan Malam Shehu ba. Kun dai gane me nake nufi ko? Da fatan kuna tafiya tare da ni. Kuma wannan shiri namu da fatan yana ilmantar da ku. To don Allah, a matsayinka na saurayi, ka taɓa fuskantar irin wannan matsala game da budurwanka? Kuma ta yaya aka yi ka magance hakan? Don fa mu mata tana iya zamana baka da hali, mace za ta rabu da kai. In fa a soyayyan zamanin nan ne, in ba ka samu mai tsoron Allah ba. Idan baka da shi, ba za ta tunanin cewa already made ɗin nan su ma wahala suka yi samu ba. Ta fi son ta samu ready made ba unready made ba. To don Allah, ta yaya aka yi kai nasara ka samu wannan wacce kake so? Ko kun rabu ne na? Kuma bayan kun rabu fa Allah yana taimakawa sai kaga ka samu. Ban mance wani labari da zan baku a yanzu, is a true life story wanda ya faru zahirin, wanda wani bawan Allah ne suka yi soyayya da budurwar shi. Soyayya wadda ake kiran shi ga soyayya har ya kai ga ana son ya turo gidansu. Ya turo gidansu. Kuna ji? Sai da ya kawo akwatin sa rana, ya zamana akwatin guda ɗaya ne nan already, kuma a unguwan an yi bikin wata ƙawarta wacce aka yi mata kayan a zo a gani. Na gani na faɗa. Da aka kawo akwatin a ranar nan take, 'yan gidan 'yan uwanta suka mara mata baya, ita ma ta bugi ƙafa ta ce ita ina ba yanda za a yi kamanta, kuma fa ba 'yar gidan kowa ba. Kamanta, ta yaya za a ce kamanta ne za a kawo ma wannan abun bayan an kawo ma wance wance abu kaza? Shi ɗin saurayin nata, shi ɗin wanan wance ne? Ai ba mijin wancan ba ne. To ina gaya muku abin nan da ya faru is a true life story, kuma shi nasara ya kai shi ga hakan. Suka watsar mashi da kayan sa ranar, kayan akwatin shi, kayan sa ranar da ya ba da duka aka kawo. Ina gaya muku, da ya kwashe wannan kayan zai wuce, sai ya zamana akwai wani mutum maƙocin ita wannan budurwar tashi ne, maƙocin gidansu ne, ya ji abin da yake faruwa, shi kuma yana da yarinya already. To sai ya kira wannan saurayi ya ce mashi, "Bawan Allah," ya ce, "Na'am, na ji duk abin da ya faru kuma ina mai maka jaje. Amma don Allah in za ka iya min wani alfarma, zan so a ce ka auri yarinyata." Da kuma ta zamana ita yarinya ita ma mai jin maganan mahaifinta ne. To insha Allahu kuma da yardan Allah haka aka yi. Mahaifin saurayin ya ɗauki kayan akwatin zai bashi, mahaifin ya ce baya son kayan akwatin, sadakin kawai yake so a bashi. Da ya bashi Kayan akwati, sadakin ma mafi ƙarancin sadaki, kayan akwati ba a cire kayan akwatin ba, aka maida ma wannan matashin. Kun san cikin ikon Allah, wannan kayan akwatin su ya je maida su, ya saida su, suka zame mashi hannun jari da har ya zamana ya zama wani. Ita kuma shekara aro-aro waccan mai jiran dozen ɗin akwati bata samu ba, wanda ya kai kuma shi saurayin har ya yi ma matan nashi da ya aura ta gidan mutumin nan, ya mata gini, ya mata kayan ɗaki, akwatunan da bai bata ba, ya bata wa'inda ba ma irin na wancan lokacin ba. Abin fa da haƙuri bai baka ba, rashin haƙuri ba zai taɓa baka ba. Kun ga burinta ya kai ta gashi tana zaune har yanzu ba ta yi aure ba. Shi kuma gashi har Allah ya albarkace shi da iyali, kuma ya zamana matan shi natsattsa ce. Gashi ita kuma matar tashi da ta ji maganar iyaye, ya kai ga cewa wanda ta aura ya zamana shine nan mafi alkhairi a gare ta, ba wani daban ba. Although daman ba a kira wani saurayi a cikin maganan ba. To yanzu mu mata, wannan burin da muke ɗauka, don Allah wani irin mataki kake jin shi? Menene amfanin shi? Menene yake kike jin ya kai ki ga shi? Nasara kika samu a burin naki? Yana da kyau ka sa buri, duk da ɗan adam da buri yake cikawa, baya komawa ga ubangijin shi ya ce ya cika burukan shi na duniya. Amma me, mu zaɓi burika mafi alkhairi, mu roƙi mafi alkhairi, ba wanda zuciyarmu ya so mana ba. Kun ga shi ta aure shi a matsayin talaka, sun yi arziki. Ka fa yi arziki da mutum shine nan daɗin zama, ba wai ka same shi da arzikin shi ba. Ka san ta yaya ya samu? Kin san ta yaya ya samu? Baki sani ba. Sai mu kai kanmu ga hallaka. Wasu kuma burukansu yakan kai su ga nasara ko akasin haka. Sai dai fa abu ɗaya da ya kamata mu dinga yi shine a rayuwa, mu dinga roƙon mafi alkhairin. Kun ga wanda bai roƙi mafi alkhairi ba, ya so na duniya, sai Allah ya bar shi da abin da ke cikin duniyan da kuma na duniyan. Da fatan kuna jin daɗin wannan shiri nawa, masu sauraro. Sa'annan kuma ga mu maza, zai iya zama zai ce, "No, first class nake so, no, kyakkyawa nake so, a'a, ƴar gidan wane nake so, no, ƙila shi yana da kuɗi, no, ni kaza nake so, ga wacce nake so, ba zan auri talaka ba." Ba wai ina kushewa ba ne nan. Yakan zamana 'ya'yan talakawan sukan fi 'ya'yan wa'inda kake so haƙurin zama. In the other part kuma, mu 'ya'yan talakawa wata lokacin idan dama ya zo, sai ka ga yana yin abin da shi ɗan mai kuɗin bai yi ba. Ƙila rashin mutunci ko abu dai da bai kamata ba. Duka dai ana samu. Amma dai ya fi la'akari ga can gefen, za ta ce, "No, ba irin gidan da nake so ba kenan." To don Allah mu ga 'yan uwa maza, za ka iya cewa, "No, mai ilimi nake so." Ilimi wani iri? Na addini shine mai amfani. In ilimin zamani yayi yawa, to shi ma dai duk da yana da amfani, amma dai to sai dai a masha Allah. Ko ‘yar mai kuɗi nake so, ta zo tana maka rashin kunya a gida, ko abin da kake da shi mahaifinta na shi, ko baka yi mata yadda ake mata a gidansu ba, baka kawo mata 'ya'yan aiki ba, ka aure ta don ka ci abincin 'ya'yan aiki ne? Sa'annan kuma mai kyau kake so? Kyan ƴa mace lokaci ne, za ka aure ta da kyanta, za ta tsufa ta barka. Ƙwarai. Za ka auri mace da kyanta, za ta tsufa ta barka, za ka ƙara ganin masu kyau. Ko a ranar ɗaura auren ka ƙara ganin wacce ta fi ta kyau. Za ka sake ta ne ka auri wata mai kyau ɗin? Burukanmu mafi akasari na duniya a yanzu bai fiye kai mu ga alkhairi ba sai sharri, saboda yadda muka ɗauke shi ba da niyya mai kyau ba. Da fatan da Allah za mu gyara. Kuma ina da tambaya, kamar a matsayinka na saurayi, wani irin ƙalubale ka fuskanta ta ɓangaren budurwarka, ta burinta, wani ƙalubale ka fuskanta? Haka ke ma, don Allah, wani ƙalubale kika fuskanta game da saurayinki? Akwai wata wacce na sani da ya taso, shi saurayin ya zo inda take, irin shi ‘yar mai kuɗi yake so, although shi ma yana da kuɗi. Da ya zo, ta ɗauke shi ta kawo shi cikin gidansu, suna gidan haya. Ta kawo shi ɗan gefen corridor ya zauna. Ta ce mashi, "Kai wane?" "Na'am." "Nan shine gidanmu, na kawo ka ne nan don ka gani, ni ba ƙarya nake maka ba. In za ka so ni, ka so ni don nan. In kuma ba ka so na, to shi kenan." Insha Allahu haka aka yi. Daman tunda ‘yar uwar shi yake so, ba son tsakanin da Allah yake mata ba, yana son son ƙarya ne nan, bai son ya auri ‘yar talaka. Tun daga nan bai ƙara zuwa ba. Ba fa ta rasa komai, shi ba kyau ba, ba komai, shi kawai bai son ya aura 'Yar gidan Malam Shehu. Haka ma mu mata zai iya zama ke ba ku da komai a gidanku, but kina son ki auri wanda ya ninka koko wanda ba mai kuɗin shi a unguwanku. Kina ganin hakan zai yiwu? Ba fa abu ne da zai yiwu ba. In ma ya yiwu, alkhairi ne a gare ki, ba ma tunanin haka. Me yasa? Me yasa rayuwar mu ya canza da ba za ka yi tunanin abin da zai zama alkhairi a gare ka ba sai kawai? To don Allah, wani irin matsayi ya kai ki? Me kika samu a rayuwa? Eh, muna yin abu ne ba ma tunanin menene alkhairin shi, sai dai sharrin shi. Ya kamata fa a rayuwar nan, kai ko da ruwa za ka sha, menene yana a ciki ko me zai faru da ni in sha ruwa? Ruwa kenan. Balle abin da zai zama future ɗinka, rayuwanka na gaba har 'ya'yanka. Na farko, ta iya yiwuwa mai kyan nan ba ta da tarbiyya. Ko 'yar masu kuɗi ce, kai kuma baka da shi, yaya za ka yi da ita? Ko ba ta da tarbiyya, za ka yi da 'ya'yanka? Mafa muna manta da mace mai tarbiyya ita ce mace, kuma akan faɗa in wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi ya yarda ka zaɓa a cikin matan da ya lissafa, ya ce amma na yadda ka zaɓi mai tarbiyya, mai ilimi, wato na Mamadiyya. Zai iya ya zamana ba ta da ilimin Mamadiyya, amma kuma tana da tarbiyya. Ka je unguwarsu, ka san halayyanta. Kai mace mai tarbiyya ma, kai da kanka in ka ganta ka san ta, babu wai tana ɓoye maka ko meye. Dole akwai wani symptom ɗin da zai nuna cewa ga irin halayyanta nan. Ko mace mara tarbiyya, wallahi komin yaya sai ka gane halinta ko ta yaya, in dai fa kai ma kana da shi. Dan fa faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne cewa ba fa ka auren wanda ba daidai kai ba. Komin yaya, in kuma ka auri ba daidai kai ba, to dole ta wani gefen sai kai ma ka samu daidai halayyanka. To shine in kana mai kyau ma ka auri wacce ba halin kirki take da shi ba, to haka ga cikin ƴaƴanka za su zama ne masu share maka hawaye. In kuma baka mai kyau ka auri mai halin kirki, to zai zama na za ka ga abu mara kyau kai ma. Allah ya kyauta. To da fatan kuna jin wannan shiri kuma kuna nishaɗantuwa da shi, kuma yana alfanar da ku, yana muku amfani rayuwa yau da kullum. Kamar dai kullum yadda kuka sani, ni ce Abida Adam Kurama, kuma ina son ku dinga mana liking, kuna mana subscribing, sa'annan kuma ku dinga zuwa comment section kuna mana comments, domin comment ɗin ba mu kaɗai zai amfana ba, har da waɗanda ba sa iya commenting sabida abin da ya faru da su a rayuwa. Sai dai masha Allah. Kuma za mu dinga son ku dinga ba mu naku shawarwari game da rayuwa na yau da kullum. Na gode, na gode, na gode, na bar ku lafiya.